Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau muna ɗauke da batun da ke cewa mataimakin gwamnan jihar Kebbi ya tsallake rijiya da ba a hannun 'yan bindiga. Haka kuma gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya ce Mai Mala Buni ya riga ya sallama da kujerar shugabancin jam'iyyar APC. Kasar India ta zarce wa Najeriya wajen yawan mutanen da ke cikin ƙangin talauci. Bangaren labarin ƙetare, Rasha na shan caccaka saboda kai hari kan asibitin yara a Ukraine. A inda ɓangaren labarin wasanni, kocin ƙungiyar PSG ya caccaki alƙalan wasan da suka fafata da Real Madrid. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki sunana Nasiba Adam Idris. Mataimakin gwamnan jihar Kebbi da ke Najeriya, Kanar Sama'ila Yombe Dabai, ya tsallake rijiya da baya lokacin da 'yan bindiga suka kaddamar da hare-hare a ƙauyen Kanya, abin da ya sanadiyar rasa rayuka da dama. Rahotanni sun ce daga cikin mutane 19 da suka mutu a harin da jami'an tsaron da ke tawagar mataimakin gwamnan da suka hada da sojoji da kuma 'yan sanda. Wannan kazaman harin na zuwa ne kwana guda bayan harin da aka kai a Nene, inda aka hallaka 'yan sa kai sama da 60 a yankin. Jihar Kebbi na ci gaba da fuskantar munanan hare-haren 'yan bindiga waɗanda ke hallaka jama'a ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Gwamnan jihar Kaduna da ke Najeriya, Malam Nasir El-Rufai, ya ce takwaransa na jihar Yobe Mai Mala Buni ya yi sallama da shugabancin jam'iyyar APC. Ya yi sallama da shugabancin jam'iyyar APC kuma babu abin da zai dawo da shi karagar jagorancin jam'iyyar. Yayin da yake tsokaci akan rikicin jam'iyyar tasu wadda ta faɗa rikicin shugabanci, El-Rufa'i ya ce Buni, wanda yanzu haka baya Najeriya, zai dawo ƙasa ne kawai a matsayin gwamnan Yobe, amma ba shugaban jam'iyyar APC na riko ba. Gwamnan ya ce alƙalami ya riga ya bushe domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da gwamnoni 19 sun amince da tuɓe shi daga jagorancin jam'iyyar a matsayin shugaban riko, kuma yanzu haka gwamnan Neja Abubakar Sani Bello ne sabon shugaba. El-Rufa'i ya ce babu tantama shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ba da umarnin tuɓe shi, kuma an aiwatar da umarnin saɓanin raɗe-raɗin da jama'a ke yi. Gwamnan ya ce bayan karɓar jagorancin jam'iyyar da Bello ya yi, al'amura sun fara tafiya daidai kuma za su dawo da martabar jam'iyyar wajen gudanar da taron ƙasa kamar yadda aka shirya. El-Rufa'i ya zargi Mai Mala Buni da shirin hana jam'iyyar gudanar da taron ƙasa wajen karɓo umarnin kotun da zai hana taron da kuma ɓoye shi. Ya zuwa yanzu Mai Mala Buni, wanda baya Najeriya, bai ce uffan ba game da juyin mulkin da aka masa. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu wato IPMAN ta musanta cewa ɓoye man fetur da ake zargin wasu dillalai ke yi shine ya ƙara ta'azzara ƙarancin man fetur da ake yi a Najeriya. Shugaban ƙungiyar IPMAN shiya arewa maso yammacin ƙasa, Alhaji Salisu Tantan, ne ya musanta hakan a yayin wata hira da wata kafa, inda ya ce mambobin ƙungiyar na iyakacin ƙoƙarin su don ganin an kawo ƙarshen ƙarancin man fetur da ake fuskanta. An shafa makonni ana fama da matsananciyar wahalar man fetur a jihohi da dama na Najeriya, lamarin da ya haddasa wahalhalu ga masu ababen hawa baya ga ƙaruwar farashin sufuri. A cewa Alhaji Salisu, ya ce baya tunanin akwai wani dillali mai da zai ɓoye mai domin mutane su wahala. Ya kuma musanta zargin da ake yi cewa dillalan man kan saye mai su ajiye, idan aka yi karancinsa sai su tsawwala farashi. Alhaji Salisu ya kuma yaba wa kamfanin mai na Najeriya wato NNPC, inda ya ce na iya bakin ƙoƙarin sa wurin samar da mai a Najeriya, amma ya ce matsalar da ake samu a halin yanzu wadda ke ƙara ta'azzarar wahalar mai ita ce ƙarancin man diesel. Ya ce motocin da za su je su ɗauko musu mai a Lagos da Warri da Fatakwal da Kalaba akasarin su ba su iya zuwa saboda ƙarancin diesel ɗin da za su zuba musu. Ya ce ƙoƙarin da NNPC take a yanzu shine tana ba wasu 'yan kasuwar da ta yarda da su isasshen man diesel su zuba a motocinsu domin su je su yi lodi su dawo. Ma'aunin talauci na duniya wato World Poverty Clock ko kuma WPC ya ce la'akari da irin ta'annadi da annobar corona ta yi wa tattalin arziki, a yanzu ƙasar India ta zace wa Najeriya wajen yawan mutanen da ke cikin ƙangin talauci. WPC dai wata manhajar yanar gizo ce da ke bibiyar alƙaluman da suka shafi matalauta a ƙasashe, nahiyoyi da kuma yankunan duniya. A cewar alƙaluman na WPC, mutanen da ke cikin ƙangin talauci su ne waɗanda ke rayuwa a kuɗi naira 800, wato ƙasa da dala Amurka 2 kenan a kullum. A shekarar 2018 zai Najeriya ce ta A mataki na ɗaya, inda aka samu kusan mutane miliyan 73 da ke cikin ƙangin talauci. A cewar sabbin alƙaluma, a yanzu kusan Indiyawa miliyan 83 suka shiga cikin ƙangin talauci a wannan shekara ta 2022 da muke ciki, wato kaso 6 kenan adadin al'ummar ƙasan biliyan 1 da miliyan 300. Amma yanzu a nan Najeriya, ma'aunin na World Poverty Clock ya ce mutane miliyan 70 ne ke cikin ƙangin talaucin, wato kaso 33 kenan na adadin al'ummar ƙasar nan sama da mutane miliyan 200. A shekarar 2020, hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS ta ce fiye da 'yan Najeriya miliyan 80 ne suke cikin baƙin talauci, wanda ke samun dala Amurka ɗaya ko ma ƙasa da hakan a kullum. Gwamnan jihar na Kaduna Nasir El-Rufa'i ya ce ana tsammanin ɗan takarar shugabancin ƙasa na shekarar 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar APC zai fito ne daga yankin kudancin ƙasar nan. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne ranar Laraba yayin da yake jawabi game da cewa shugaban jam'iyyar na ƙasa zai fito ne daga yankin Arewa. A cewar shi, jigajigan jam'iyyar na yankin kudanci ne za su yi shawarar ko daga wani ɓangare ne za su zaɓi ɗan takarar shugabancin ƙasar. Ya kuma bayyana cewa shi bai da aniyar tsayawa takara a babban zaɓe mai karatuwa, sai dai idan har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya nemi ya fito takarar shugabancin ƙasa. Gwamna El Rufa'i ya jaddada ƙarfin gwiwa shi na cewa jam'iyyar ta APC ce za ta ci gaba da shugabancin ƙasar nan, domin kuwa a cewar shi suna da dukkanin abin da ake buƙata domin ci gaba da kasancewa akan madafun iko. Shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Sanata Yaya Abdullahi Abubakar tare da dukkanin 'ya'yan jam'iyyar su 70 sun nuna cewa sarkin fawa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Hakan ya bayyana a fili ne lokacin da majalisar dattawan ta ƙi amincewa da buƙatar shugaban Muhammadu Buhari na neman a gyara sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2022 bayan an yi wa dokar karatu na biyu. Abinda majalisar dattawa ta yi dangane da kin amincewa da gyara sashi na 84 ƙaramin sashi na 12 a sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2022 wani abu ne mai kama da jirwaye da kamar wanka, domin ta ce ba umarnin kotu ta bi ba, amma abin da ta yi daidai yake da bin umarnin kotun. Sai dai shugaban masu rinjaye a majalisar dattawan Yaya Abdullahi Abubakar yana ganin yawan 'ya'yan jam'iyyar APC da suka kai 70 a majalisar dattawan na iya ba su ƙarfin sauya kowane irin mataki da ya tunkare su a majalisar. To sai dai a wannan karan matakin da kotun tarayya Abuja ta ɗauka ne ya fusatar da su. Shi kuwa shugaban kwamitin kula da harkokin hukumar zaɓe a majalisar dattawa Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya ce haka dimokuraɗiyya ta gada. Amma ƙwararre a fannin shari'a kuma sanin kundin tsarin mulki Mai Nasara Kugo Ibrahim Umar ya ce wanda mataki da majalisar dattawa ta ɗauka juyin juya hali ne a dimokuraɗiyyar ƙasar. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, majalisar wakilai bata ce komai ba akan batun gyaran kashi na 84 ƙaramin sashi na 12, wanda ya ce duk wani mai mukamin gwamnati da yake sha'awar tsaya takara a lokacin zaɓe to ya ajiye aiki watanni 6 kafin jam'iyyarsa ta tsayar da shi a matsayin ɗan takara. To sai ɓangaren labarin na ƙetare, inda ƙasashen duniya suka yi alawadai da harin da sojojin Rasha suka kai wani asibitin yara da ke Mariupol a ƙasar Ukraine a ci gaba da lugudan wutar da ke gudana sakamakon mamayar Rashar. Wannan ƙazamin hari a asibitin yana zuwa ne a daidai lokacin da magajin garin Mariupol ya ce mutane sama da 1,200 sun mutu sakamakon har-harin da sojojin Rasha suka kwashe kwanaki 9 suna kaiwa a yankin kudancin ƙasar. Yayin alawadai da harin asibitin, shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya gabatar da wani faifan bidiyo da ke nuna yadda hare-haren suka ragargaza asibitin, inda ya ce harin na Rasha ya birne yara a ciki. Daga cikin waɗanda suka soki Rasha akan kai harin asibitin har da fadar shugaban Amurka da Prime Minister Birtaniya Boris Johnson da kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ita kuwa Rasha ta zargi sojojin Ukraine da mayar da asibitocin cibiyoyin ƙaddamar da har-hare bayan sun kwashe marasa lafiya da jami'an da ke kula da su. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, kocin PSG Mauricio Pochettino ya caccaki tawagar jami'an da suka yi alƙalancin karawarsu da Real Madrid a gasar zakarin Turai zagaye na biyu, inda ya tambayi dalilin da ya sa bai amfani da na'urar VAR ba wajen soke ƙwallon farko da Real Madrid ta ci, wadda ta buɗe ƙofar fitar da ƙungiyarsa daga gasar zakarun Turai a ranar Laraba. A cewar Pochettino, abun kunya ne ganin yadda Real Madrid bata samu nasarar jefa ƙwallon farko ba, sai dai Benzema ya yi wa mai tsaron ragonsu Donnarumma ƙeta. Alƙalan wasan kuma na gani suka yi biris da abin da ya faru. Da fari dai zakarin na gasar Ligue 1 suna sa ran tsallakawa zagayen kwata final bayan da Kylian Mbappe ya jefa ƙwallo ta biyu a ragar Madrid, amma da bisani Benzema ya jefa musu kwallaye uku aka tashi wasa ci 3-2. Kayan da PSG ta sha a daren ranar Laraba ya sanya adadin ficewarta daga gasar zakarin Turai a zagayen siri ɗaya kwalle kaiwa sau huɗu bayan da suka samu nasarar zagayen farko na karawar da suka yi a zagayen. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu wannan lokaci. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube, dukansu a Unity FM TV. A madadin kwa da kwa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Salam.
Labaran duniya.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.